Musulmi idan an zo masa tambaya a cikin kabari, yashhadu an la ilaha illallah, zai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma cewa Muhammadu manzon Allah ne. Fa zaka qawluhu, wannan shine ma'anar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafsirin wannan ayar ne da magana akan kabari, kamar yadda muka faɗa akan amsa tambayar gaban mala'iku. Al-Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi, kuma Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kare yarda gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je sallar janaza, ana cikin maganar biso, shi kuma sai ya kira mutane, da waɗanda suke aikin biso da waɗanda suke gefe. Yace da su: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha." Ku sani wannan al'umma lalle sai an yi mata jarabawa a cikin kabari. Fa innal insana idza dufina fatafarraqa anhu ashabu. Ku sani cewa duk mutumin da aka sashi a kabari kuma waɗanda suka masa rakiya suka watse suka bar shi, ja'ahu malakun fi yadihi mitraq, wani mala'ika zai zo, a hannunsa akwai wata guduma. Fa aqadahu, sai ce da shi: "Tashi ka zauna." Qala, sai ce da shi: "Ma taqulu fi hadha ar-rajul?" Sai ya fara masa tambayoyi a cikin kabari, zuwa ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya ce mumini sai Allah ya datar da harshensa, idan ya amsa daidai sai mala'ika ya ce da shi: "Sadakta, ka yi gaskiya, ka ci jarabawa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine ma'anar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa wannan al'umma kuma ya nanata cewa jarabawar cikin kabari gaskiya ne, kuma dole sai kowa ya ci wannan jarabawa kafin ya wuce. Hadisi ya tabbata daga Asma'u bintu Abi Bakar, Allah ya kare yarda gare ta da babanta, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khatiban, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan mumbari yana huɗuba. Fa zakara fitnatal qabr, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan jarabawar cikin kabari, allati yuftanu fiha al-mar, irin wannan jarabawa da za a yi wa bawa a ciki. Falamma zakara zalika dajjal muslimuna dajja. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wannan, sai duk musulmi suka fara sowa suna kuka. Haƙiƙa wannan abin kuka ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Nana Aisha, Allah ya kare yarda gare ta, ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inni qad ra'aytukum tuftanuna fil qubur ka fitnatid dajjal." Yace ni Allah ya nuna mun, na hango ga kunan ana yi muku jarabawa a cikin kabari, jarabawa irin ta fitinar da ta kai irin fitinar dujal tsanani da abin tsoro da firgici da rashin tabbas, zaka ci ko ba zaka ci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan ne saboda ya ankarar da al'ummarsa akan su yi shiri wa cikin kabari. Hadisi ya tabbata daga Ibnu Shamasa, kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, yake cewa mun je gaida babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin dattijan sahabbai, Amr ibn al-As. Yace lokacin yana gab da fitan rai, yana kwance, ya kwanta, ya kalli gabas, ya manna goshinsa a jikin bango, yana kuka, kuka mai tsanani. Ɗansa ya zo ya ce: "Kai baba, wannan kuka ya yi yawa. Ba kai ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka albishir da kansa? Kai kan ba sahabi ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka albishir da kaza da kaza da kaza da kaza ba ne, kuma kake wannan kuka? Kai da zaka je lahira ka samu cika alkawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka?" Sai ya jiyo ya ce da shi: "Ya ɗana, ba za ka gane ba ne, al'amalin lahira ya wuce wasa. Wancan abin da muka ji, mun ji ne akan za a yi, yanzu kuma muna ganin abin da muke gani ne, yanzu ne za mu je. Tabbas ne ba tabbas ba ne, ni ne da gaske ko ba ni ba?" Ci ni wallahi ban san wannan ba. Ya ce ni ɗin nan na bi matakai guda uku a rayuwata.
Mataki na farko, da lokacin da muke cikin kafirci, ya ce ba abin da na fi ƙi a duniya irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kuma ba abin da na fi ƙin in gani a duniya kamar sa, kuma ba abin da na tsana irin addininsa. Sai Allah ya buɗe zuciyata, ya shiryar da ni zuwa ga kalmar tauhidi. Sai na je gare shi da kaina, na ce na zo zan yi maka mubaya'a akan musulunci, na gamsu. Ya ce kawo hannunka in maka mubaya'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙo hannu, ya ce ni kuma sai na riƙe hannun na ki miƙawa. Ya ce me ya same ka ya Amr? Ya ce zan yi miƙa maka hannu ne ni da sharaɗi. Na yi ta'addanci da yawa a cikin kafirci, sai ka ɗin cewa za a gafarta mu. Ya ce kai ya Amr, amma alimta annal Islama yahdimu ma qabla? Kai ba musulunci duk wanda ya shige shi duk abin da yake baya ya rushe ba? Ai kana shiga musulunci Allah ya gafarta maka komi. Yace sai na miƙa hannu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'a ta. Yace na zauna a ƙarƙashinsa, na ƙaunace shi, na girmama shi. Yace girman da ya sa da na tsane shi fiye da kowa, amma sai na ƙaunace shi ta yadda ba na iya cika idona da shi. Ya ce wallahi yanzu da zaka ce in gaya maka siffofinsa ba zan iya gaya maka ba. Daga ran da na musulunta sai zama girmansa da jalalarsa ta cika fuskata ta yadda fuskata ba za ta iya haɗawa da tasa ba. Ya ce na rayu a wannan rayuwa ta jin daɗi da moriyar addini. Ya ce inda na mutu a wancan lokacin, ya ce lokacin farko da nake cikin kafirci, inda na mutu tabbas wuta zan je. Lokacin nan na biyu inda na mutu da aljanna zan je. Ya ce amma manzan Allah salama ya yi wafati ya bar mu, mun rayu mun shiga cikin harkokin duniya da yawa, kuma an bani gwamnati har na zama gwamna. Ya ce yanzu gashi zan mutu. Ya ce yanzu yaya za a ƙare? Shin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin ina tare da shi a haka nake har yanzu? Ya ce wallahi ban sani ba. Ya ce zan fara ganin haka ne daga cikin kabari, shi yasa na fara kuka tun yanzu. Jama'a, kabari abin kuka ne. Duk wanda ya san haɗarin abin da ke cikin kabari ba zai wasa da kabari ba wallahi. Mutane da yawa suna ɗaukawa in mutum ya ga musiba sai ya ɗauka kamar Allah baya son sa ne, ko kuma wani laifi ne ya yi shi yasa jarabawa ta zo. A'a, sanadiyar da Allah yake kama mutum ya aiko masa jarabawa saboda ya aikata laifi ɗaya daga cikin dalilan jarabawa ne, amma dalilan jarabawa guda uku ne. Ɗaya ne shine kayi laifi sai a goge laifin ta dalilin jarabawar. Dalili na biyu shine wani matsayi za a baka, ba za a baka ba sai an yi maka jarabawa. Dalili na uku shine ladanka ya kasa ne. Idan aka barka haka kawai ba za ka je aljanna da iya sujada da ruku'unka ba, sai a jarrabe ka, sai ka ɗan sha wahala, ka sha ƙuna. In ka je sai ka ga a cikin account ɗinka akwai tarin lada saboda ka nemi kaza ba a baka ba, ko ka nemi a raba ka da kaza kuma an jarrabe ka da shi, sai a ce a sanadiyar wannan za ka je aljanna. To kaga dalilan jarabawa ba kawai zallan don ka yi laifi ba ne. Ina fata ana fahimta. Kuma jarabawa tana iya zuwa da alheri, tana iya zuwa da sharri. Idan aka baka dukiya jarabawa ce, kaga alheri ne. Idan aka baka ilimi jarabawa ce, kaga alheri ne. Idan aka baka mulki jarabawa ce, kaga alheri ne. Haka kuma idan aka ɗora maka talauci jarabawa ce, sharri ne. Ɗazu nake gaya wasu malam, na yi wa'azi wa wasu masu kuɗi, na ce da su matsalata da ku shine menene sunan bankuna a nan? Gafata malam, ga mun wani banki banda Zenith Bank da GT Bank, da ni GT Bank na ce da Zenith Bank, ga mun wani babban banki a nan.
Sony Bank.
Sony Bank. Sai na ce kamar kai ne yanzu in gaya maka in ce ka fi gaskata Sony Bank sama da yadda ka gaskata Allah. Ya ce kamar yaya kuma malam? Na ce ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka bani kuɗinka in ajiye maka, idan ka zo wuri na zan baka kayanka. Haka ne? Allah ya ce kawo kuɗinka in ajiye, ko Allah zai kashe kuɗin ne? Kana iya zuwa gobe, kana iya zuwa jibi, idan ka zo zan baka kayanka. Sai mutum ya ce oh, ba zan baka.
Bank ya ce kawo biliyan 1n nan na sefa da aka ce kana da shi, sai ka kai musu, sai suka ajiye maka. Ran da ka zo karɓa zan baka. Ba haka kuke da banki ba? Sai ka bayar, ran da ka zo karɓa kuma fa za su baka. Sai ka yarda, sai ka ɗauki kuɗin ka kai. Ko ba sa kaiwa? Suna kaiwa. Idan sun kai, ajiye musu kuɗin ake ko kashewa ake yi? Kashewa ake yi, sai ka zo a baka wani daban. Kana kai kuɗi a banki, ka jira, kana ji kana gani za a ɗauka a ba wani, za a je a yi harkoki da shi. Idan ka zo, wani daban za a ɗauko a baka. Shi Allah in ya karɓa, kashewa zai yi? Ajiye maka kayanka zai yi fa. Amma sai ka yarda da Sony Bank, baka yarda da Allah ba. Idan ka kai banki biliyan 1nka, in ka je biliyan 1nka za ka karɓa, in aka ƙara ma ya zama riba. Amma shi Allah ya ce idan ka ban kuɗinka, idan na ajiye maka, zan ninka maka shi sau 700. Kuma a tambaye ka a ce maka Allah gaskiya ne, ka ce mana eh gaskiya ne. A kai baka yarda Allah gaskiya ba ne. Inda ka yarda Allah gaskiya ne, da ka bashi ajiyar kuɗinka. Na ce masa, na ce Alhaji, kai ne baka sani ba. Na ce kana ji a ranka kamar yanzu ni mabukaci ne, sai ka ban kuɗi, kana gani kamar wani ka bayar. Na ce wallahi da ya kamata talakawa in sun san abin da za a baka, in ka ba su bakin ciki za su maka, ba farin ciki ya kamata su ba, balle su ce sun gode maka. Ba taimako na kai ba, ka taimaki kanka ne. Allah ya ce duk abin da ka bayar, fa huwa yukhlifuhu, a nan duniya zai dawo maka da shi, bai tafi ba. In ka je lahira kuma a ninka maka sau 700. Don Allah, talakan da ka bashi shi me ji a ciki? Kai ka bayar, an dawo maka da shi a nan duniya, a lahira kuma an ninka maka sau 700. Haba, me kake so kuma ka ki bayarwa? Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka gane wannan, kuma su sun gaskata Allah, da Allah ya ce ku kawo, sai suka ce to Allah gashi, kuma tunda naka ne. Wannan hadisi da malam ya kawo, lokacin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama alhakumut takathur, sai aka zo aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuka, alhakumut takathur, wai yanzu yawan tara kuɗi ne yasa kuke ta gasa har ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har ka bari ka je kabari kana ta maganan da zan tara kaza, kuɗi na ya kamata ya zama kaza, kuna ta wannan har kuka bari kuka mutu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kuka ne akan dan adam, ya qulu ibnu adama mali mali, dan adam yana kuɗi na kuɗi, ga kuɗi a can ga, ya ce wa hallaka min malika, kana da wani kuɗi ne kai, illa ma akalta aw labista aw tasaddaqta, ai baka da wani kuɗi sai ɗayan uku kawai, shine kaɗai naka, ko wanda ka ci, ko wanda ka sa tufafi, ko wanda ka tura can. Da wanda ka ci za ka yi bayan gidansa, da wanda ka sa tufafi zai zo ya rududduge ko ka jefar ko ka kyautar, da wanda za ka je ka samu, wane ne ya fi tabbas? Na ce musu, na ce Alhaji, misali na uku shine a duniyan nan za ka yi shekara 100. Ya ce ha ba zan kai 100. Na ce za ka kai in Allah ya. Na ce amma in ka je lahira za ka yi shekara 1000 kaɗai. Ya ce kamala za a daɗe fa. Na ce a'a, 1000 kawai za ka yi. Na ce amma ka yadda za a mutu? Ya ce eh. Ka yadda za a kai shekara 1000? Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce to a nan duniya za ka yi shekara 100, in ka je lahira kuma za a yi shekara 1000. Sai Allah ya ce maka idan za ka zo lahira ka zo da kuɗi. Ka zo da mene? Ka zo da kuɗi. Sai Allah ya baka kuɗi da yawa. Don Allah in kana da hankali, da Allah ya baka biliyan ɗin nan da malam yake faɗa, a inda za ka yi shekara 1000 nawa ya kamata ka tura, nan kuma za ka yi shekara 100, nawa ya kamata ka tura can? A cikin shekara 1000 an ɗebe 100 an ce za ka yi a nan, sauran 900 duk za ka yi a can misali. Kaga in kana da hankali sai ka ci miliyan 100 a nan, sai ka tura miliyan 900 can. Haka sahabbai suka riƙa yi. Gwargwadon daɗewan can, gwargwadon yawan abin da za ka tura. Amma dan Allah in mutum yana da biliyan 1, dan Allah zai yarda ya ba da miliyan 100 kaɗai? To.
Wanda yake ba da miliyan 100 mutumin kirki ne, amma ya yi wa kansa ne cewa a duniya da zai yi shekara 100 zai ci miliyan 900, in ya je lahira kuma zai ci miliyan 100 kaɗai. Ni a ganina wannan mutum bai gama yin dabara ba, amma shi ne ya fi kowa kirki. Duk da cewa idan aka je can, wancan miliyan 100 da ya ajiye nan nashi ne shi kaɗansa, amma wannan wanda ya ajiye a nan ba shi kaɗai zai ci ba. Akwai waɗansu da za su ma fi shi ci. Idan ka zama babban mai kuɗi, za ka gina gida, kuma ba guda ɗaya za ka gina ba, a garuruwa da yawa, dukkansu za a riƙa kwana a ciki. Wani danginka, wani ba danginka ba, dole sai an kwana a gidan nan, in ba ka ba ƙadangare za su shiga su kwana. Sai ka gina a banza. Mutum zai iya sayan gida har ya mutu bai taɓa shiga gidan ba. Sannan ka gina ƙaton gida mai ɗaki 10, kai ka je ka kwana a guda ɗaya, mutum sauran su je su kwana a cikin ɗakuna guda tara. Wa fi moran kuɗin? Sannan ka sayi babbar mota, koyaushe ne kake cikin motar, amma direban ka koyaushe yana ciki, shi ma ya fi ka ɗana motar. Ka gina katon gida, ka sa kayan alato, ku zo ku haɗu da wata a waje, ba dangin iya ba na uba. Inda kuna da dangi ba, ba kai saka aure ta ba. Sai aka ce ka je ka ɗauko wanda ba dangi ba, ka zo ka ajiye ta a gidan, ta riƙa wuni tana kwana, kai kuma ka je ka wuni a waje a rana, ka riƙa turo kuɗin tana kashewa a cikin gidan. Kuma ka ce mali mali wa kuɗinka ne, ba kuɗinka ba ne wannan. Kuma kana da wayo ka ƙi tura 900. To yanzu muna neman mutane masu kirki ne da za su yi hankali su tura wa kansu, ba wa mana ba, su tura wa kansu ɗaya a cikin 10 wanda za su je su ci da kansu. Wannan fa idan shekara 1000 za a yi kenan. Don Allah, mutum na farko da ya mutu yanzu shekaransa nawa? Mutum na biyu fa? Kakanka shekararsa nawa yanzu? Yana can yana cin kuɗinsa. Kai ma wallahi za ka je ka ci kuɗinka. Ba a cin kuɗin wani a lahira. Jama'a, in dai kun gaskata Allah, ku tura, ku tura wa Allah kuɗi ya ajiye muku. Ba wanda ya fi gaskiya kamar Allah. Duk wanda ya ba wa Allah ajiyar kuɗi, Allah zai ajiye masa, kuma Allah zai gina masa kuɗin. In ya zo sai ya ce, "Ga kayanka, ka je ka ci." Allah baya buƙatar kuɗinku. Jama'a, don Allah mu yi hankali. Idan Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka dama. Kar ka bari Allah ya baka kuɗi kuma ka zo ka mutu baka yi amfani da kuɗinka ba. Ka tashi a lahira, da duniya kana da kuɗi, ka tashi a lahira baka da ko sisi. Allah Ubangiji ya sa mu gane.